Coronavirus, kamar yadda malaman lahiya suka sanar, wata cuta ce wadda wasu ƙwayoyin cuta da ake kira virus suke kawowa, wadda tana taushe shedar ɗan adam, tana kama da mura, amma kuma tana da haɗari mai girma, wanda ta ƙarƙashin wannan za mu iya cewa idan dai har coronavirus rashin lafiya ce wadda ƙwayoyin cuta na virus ke kawowa, to labudda ɗan adam ya ƙirƙiro ta, ba wai abin da Allah ya halitta ba ne. Rashin lafiyoyi waɗanda suka shafi bacteria, mun san da cewa Allah ya kawo su, domin bacteria halitta ce daga cikin halittun Allah. Idan muka ɗauki cell theory, wanda ya ce all living organisms are made up of one or more cells, ko? Dukkanin halittu da cell aka halicce su. An gina halittu ga baki ɗaya da cell. Bacteria cell ce, babu shakka. Tana da cell membrane nata, idan ka shiga cikinta tana da organelles nata da sauransu dai. To amma virus sai aka same shi akasi, shi kan ba cell ba ne, wata guba ce kurum, DNA ne. Mun san DNA, deoxyribonucleic acid, wanda bai da cell membrane, bai da cell wall, ko mu ce cellulose cell wall da plasma membrane, bai da organelles, babu mitochondrion, babu ribosomes, babu lysosomes, babu Golgi apparatus, babu endoplasmic reticulum, babu nucleus, babu dukkanin organelles wayanda suke cikin cell. Kawai DNA ne, deoxyribonucleic acid, wanda an samar da shi ne daga abubuwa uku. Abu na farko shine pentose sugar, wanda suke kira deoxyribose, wanda yake da molecular formula C5H10O4, wanda akwai oxygen wanda babu, da za a ƙara oxygen guda zai koma ribose, wanda da shi aka yi RNA. Haka zalika, ɓangare na biyu shine phosphoric acid, H3PO4. Ɓangare na uku kuma su ne nitrogenous bases, adenine, guanine, thymine and cytosine. So waɗannan su ne aka shirya, aka tsara su, suka samar da abin da ake kira virus. Don haka virus ba wata halitta ce wadda Allah ya yi ba, duk da yake sun yi magudi, sun yi kumbiya-kumbiya, sun sanya shi cikin living organisms. Amma gaskiyar lamari, virus ba living organism ba ne. Akwai malaman kimiyya masana daban-daban waɗanda suka tabbatar da haka. Don haka duk ƙwayar cutar da virus ke kawowa, ƙirƙiro ta aka yi, kamar HIV. Wannan HIV da muka sani, AIDS ko? Wanda ya kashe kusan mutum miliyan 37 a duniya. Sannan kawo shekara ta 2020 ɗin nan, akwai mutum miliyan 40 waɗanda suke ɗauke da shi.
Akwai rashin lafiyoyi daban-daban waɗanda aka yi, waɗanda virus ke kawowa, waɗanda babu shakka ƙirƙiro su aka yi. An ƙirƙiro su ne domin wasu manufofi. Na farko dai, ƙasar Amerika wadda ita ta ƙirƙiro su, ta ƙirƙiro su ne da manufa, kamar yadda masana suke faɗi, ta ba da tsoro ga manya-manyan shugabanni na duniya. Suna amfani da ita as biological weapon. Wani makami ne wanda kai shugaba ga ƙasarka, idan ba ka yi ma Amerika da'a ba, to za a ƙirƙiro na cuta sai a jefo cikin ƙasarka, mutanenka su yi ta halaka. Don haka wani makami ne na faɗa da al'ummomin duniya ga baki ɗaya, wanda akwai center cikin CIA a United States of America wadda ita responsible ga kirkire-kirkiren waɗannan curututan a matsayin makamai na zamani. Idan kun yi training, kun iya riƙa bindigogi, kun iya nukiliya, kun riƙa menene, to in kun san wata ba ku san wata ba, akwai ƙwayoyin cuta waɗanda za a turo cikin ƙasashenku su halakar da mutane babu iyaka, su hargitsa ku, su tarwatsa ku ba tare da an halba ko da bullet ɗaya na bindiga ba. Don haka masana suka ce ana amfani da waɗannan virus ɗin ne a matsayin biological weapons. Abu na biyu, masana suka ce kuma suna amfani da wannan hanyar ta virus domin su rage yawan 'yan adam, domin suna ganin cewa su ne shugabanni na duniya, duniya ga baki ɗaya tana ƙarƙashinsu. Bisa ga wannan, suna ganin mutanen da ke rayuwa a doron ƙasa sun yi yawa. Ta amfani da theory na Thomas Malthus, wani malamin tsimi da tanadi ne, malamin economics, wanda ya ce idan aka ci gaba da haihuwa, aka ci gaba da samar da abinci, yau da gobe duniya za ta kasa samar da abincin da zai wadatar da al'ummomin duniya ga baki ɗaya. Don haka mutane da dabbobi za su yi ta mutuwa. Don haka akwai buƙata a rage yawan 'yan adam. Ya ce food production grows arithmetically while population grows geometrically, wanda ku duk aka sa su kuwa tsakanin yawan mutane da abincin da ake nomawa, za a wayi gari wata rana abincin ya kasa, kamar yadda Thomas Malthus ya faɗi. Don haka sai suka caɓi wannan theory, suka ce dole ne a rage ma duniya yawa. Na biyu, akwai wani tsohon theory shi ma kan shi na wani malamin biology wanda ake kira Charles Darwin, wanda yake karantar da abin da ake kira natural selection. Shi ma yana nuna akwai struggle for existence, akwai competition. Ma dama halittu ba su daina ƙara yawa ba, mutane ba su daina ƙara yawa ba, to za a shiga wani irin kunci da wata wahala wadda za a riƙa struggling, wanda ya fi ƙarfi ya rayu, wanda aka fiya ƙarfi ya mutu. To bisa ga wannan suka ce za su rage ma duniya yawa, dole ne population na duniya ya jiɗo ƙasa. Yanzu mutanen da ke rayuwa a doron ƙasa ana hasashen sun kai mutum biliyan 7 da miliyan 500. Su ne yawan mutanen da suke tafiya a doron ƙasa. Suka ce nan gaba zuwa shekara ta 2050, idan ba a daina ƙara yawa ba, to mutane za su zarce mutum biliyan 20 a doron ƙasa. Don haka dole ne a rage ma mutane yawa. To suna amfani da waɗannan ƙwayoyin cutan, bancin yaƙe-yaƙen da suke kawowa, Su kawo yaƙi can, su kawo yaƙi nan, a yi ta kisan mutane dare da rana. Wanda ya kisa bai ma san dalilin da ya sa ya yi kisan ba, wanda aka kashe bai san laifin da ya ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗi. Cikin mutum 100 za a kashe mutum 99, mutum ɗaya zai rayu. Cikin kowane mutum 100, Annabi ya karantar da mutum 99 za a kashe su babu wani haƙƙi, mutum ɗaya zai rayu. To suna amfani da makamai daban-daban. Ga yaƙi na ana yi Siriya, ga yaƙi can ana yi Yemen, ga yaƙi can Afghanistan bai ƙare ba, ga can Iraki bai ƙare ba, ISIS na nan, menene suna nan, ga ƙungiyoyi nan na addinai da sauransu. Ana ta kisan mutane dare da rana. To bai ishe su ba, sai an yi amfani da rashin lafiyoyi wanda tun sama ga shekaru 300 ko kuma mu ce ma 500 suka faru irin wannan kamfen na a rage ma 'yan adam yawa. Sa'annan za a dibi baƙar fata da kuma waɗanda suke matsala ga duniya irin musulmi, ya kasance su za a fi ɗiba, su ake son a fi rage ma yawa. Don shi na yaƙe-yaƙen duka za ka ga sun shafi muna musulmi ko su kuma baƙar fata ga baki ɗayan mu mutanen Afirka, mu kuma talauci. Ana yaƙin mu da talauci, muna mutuwa da yunwa, muna mutuwa da rashin lafiyoyi daban-daban. To waɗannan rashin lafiyoyin ba yau aka fara ba. A ƙarni na 14 sun samar da wata rashin lafiya da suke kira bubonic plague, bubonic plague, wadda ake kira Black Death. Wannan rashin lafiyar ta shafi ƙasashen Turai da ƙasashen Afirka da ɓangare na Asia, wanda mutanen da suka mutu cikin waɗannan rashin lafiyar baka ko kwatanta su da wannan ma coronavirus ɗin. Har yau waɗanda suka mutu da coronavirus ba su wuce mutum 15,000 ba. Amma wannan ciwon na Black Death, waɗanda suka mutu mutum miliyan 200 suka mutu da shi. Ƙuraje za su fito ga jikin mutum, manya-manya su fashe, suna tafasa kamar ana tafasa nama ko ana tafasa miya. Sa'annan hannuwa za su koma baƙi ƙirin, yatsu kamar kwalta, yatsun ƙafafuwa za su koma haka, hanci shi ma zai yi baƙi. Sa'annan mutum yana tafiya karkace-karkace, idanuwa kuma sun birkice, yana aman jini. Haka rashin lafiyan ta ɗauke mutum miliyan 200, sai da ta raba duniya kusan kashi huɗu, ta ɗauke kashi ɗaya, ta bar kashi uku, wanda bacteria ne. Amma wannan bacteria ɗin su suka ainihin ƙara mishi ƙarfi, suka sarrafar da shi a daidai lokacin da suka fitar da wani mutum wanda suka ce shi an Mahadi. Tarihi ne mai tsawo wanda ba mu da lokacin ambatan shi, amma ana can sun ce su Mahadi ne, yana ƙoƙarin ya yi hari ga ɗakin Ka'aba. Sa'annan ga wannan cutar kuma ta sake ta ɓullo, wadda suka ce ƙwayoyin cuta ne na bacteria suka kawo ta, ta kashe mutum miliyan 200. Haka ma a shekaru 100 da suka wuce, 1918 zuwa 1920, sun kawo rashin lafiya wadda ake kira Spanish flu, wadda malamai tabbas sun tabbatar da ƙirƙirar waɗannan rashin lafiyoyin aka yi. America aka zauna cikin laboratories aka ƙirƙiro waɗannan rashin lafiyoyin domin a rage ma 'yan adam yawa. A wannan lokacin ƙasar Spain tana fama da matsaloli, an yaƙi musulunci, domin ƙasar Spain ƙasa ce wadda take da tarihin musulunci fiye ma da yadda muke da tarihin musulunci a Najeriya. Akwai ɗaliban su Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, Alimul Madina. Akwai ɗalibansu waɗanda sun yi 'yan ƙasar Andalus ne. Ina da littafi ma musamman, list ne na malaman Andalus, malaman Spain, kusan malami 1600 aka lissafa, irinsu Ibnu Atiyya al-Garnati, irinsu Ibnu Hazmin al-Andalusi, irinsu Ibnu Rushdin al-Andalusi, irinsu ga sunan su Imamul Qurtubi da makamantansu, duka mutanen Spain ne. To an ci ƙasar Spain da yaƙi.
Sai aka ɗauka ƙwallon ƙafa aka aza musu domin ta haɗe kan Musulmi da Kirista su koma abu ɗaya, su aje kishin addinansu su koma suna kishin ƙwallo kawai. To abin bai samu haka ba, sai da aka jefa musu ciwo, wanda a cikin wannan ciwon sai da aka ɗauki ran mutum miliyan 20 zuwa mutum miliyan 50. Wanda a daidai wannan lokacin mutane suna mutuwa kamar yadda ka san mutuwar kaji. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, idan duniya ta kusa ta tashi, za a je wani ciwo wanda zai riƙa ɗiban rayukan mutane kamar yadda ka san mutuwar kaji, irin waɗannan kajin na Turawa, da guda ta kamu saura duka za su kamu, ko su yi ta mutuwa, su yi ta mutuwa. To haka mutane za su yi ta mutuwa, alama ce ta ƙarshen lokaci. So wannan Spanish flu, sai da mutum miliyan 500 ya fita wajen Spain, ya zagaye Europe da Asia, ya shigo wani ɓangare na Afirka. Sai da mutum miliyan 500 suka kwanta ba su da lafiya, suna fama da wannan rashin lafiyar. Daga cikin mutum miliyan 20 zuwa 50 suka mutu, sauran kuma daga baya suka warke, suka mirmije, suka ci gaba da rayuwarsu. Haka ma a 1956 zuwa 1958 an samu Asian flu, wanda wannan Asian flu din sun ce daga China ya fito, ya yaɗu zuwa ƙasashe irin su Singapore, irin su Hong Kong, irin har ya shiga United States, wanda shi ma ya kashe mutum miliyan 2. Wallahi waɗannan rashin lafiyoyin ƙirƙiro su aka yi, ƙirƙirar su aka yi, cikin laboratories aka shiga aka ƙirƙiro su. A tafsirinmu na Ramadana na muna bayanin laboratory inda aka ƙirƙiro ciwon HIV a cikin shi, wanda da bakin 1981 zuwa yau ya kashe mutum miliyan 37, wanda sai shekara ta ainihin 1982 sannan aka sanya mishi suna na HIV ko? Sannan rashin lafiya kuma aka kira ta da ciwon AIDS. Da a yi mata sunaye daban-daban. To bisa ga wannan, akwai rashin lafiyoyi daban-daban da suka ƙirƙiro, wanda ni ba ni da shakka a rayuwata cewa wannan ciwon na coronavirus ƙirƙiro shi suka yi. Sun sa shi ƙasar China ne saboda zai fi saurin yaɗuwa, saboda ƙasashen duniya yadda suke mu'amala da China. Da za su ɗauke shi su sa shi Switzerland, to da da yawan ƙasashen duniya ba su kamu ba. Domin yanzu ko a cikin al'umman munan, idan ka ce wane ne ya taɓa zuwa Switzerland, sai kai ta yawon nema. Amma idan ka ce wanda ya zo China fa, ga sunan ko ina, saboda cibiya ce ta kasuwanci a wannan zamanin. To an sa shi nan ne domin ya yadu. Aka ce ai daga cikin jikin dabbobi ya fito, ya yi wani abu da ake kira mutation, sa'an ya shiga jikin ɗan adam, wanda wannan mutation da shine ake kariyar neo-Darwinism, wanda duk ya yarda da cewa cutar Allah ne ya kawo ta, to ya yarda da cewa ana samun mutation. Mutation ɗin kuma yana sabar da sabon species, yana ƙarfafar da wasu halittu, wanda wannan zai gaskata Charles Darwin, wanda Charles Darwin ke cewa ba Allah ya halitta ba kwata-kwata. Don haka fahimtar cewa ciwon naturally ya zo, fahimta ce wadda take tare da imani da cewa ba Allah ya halittu ba. Mutum daga biri yake, canda da biri da doki da jaki da kare da zaki da giwa da ma itace, duka abu ɗaya ne, kakanmu ɗaya. Ya haihi itace, ya haifi mutane, ya haifi jakkai, ya haifi karnai, ya haifi mi, aka ta samun evolution har aka kawo zuwa ga halittun da suke rayuwa a yau, wanda wannan ma abin ban dariya ne. To mu da ba mu yadda da mutation yana iya samar da wata sabuwar halitta ba, mu da ba mu yadda da haka ba, don haka ba mu da wani abu da za mu ɗauka face mu yadda da cewa su suka ƙirƙiro shi. Sun shiga laboratories, sun ɗauki chemical, sun haɗa, Sun ɗiba can, sun haɗa, sun garwaya nan, sun gama can, sun haɗa, sun samar da wannan ƙwayar cutan. Wadda kawo yau mutanen da suka kashe da irin waɗannan ƙwayoyin cutar sun zarce mutum miliyan 700 a duniya. Idan aka ɗauki tarihin abin, sun kashe sama ga mutum miliyan 700 a duniya. Mu kalla mu gani. A shekara ma ta 2009 zuwa 2010 an yi swine flu ko? Wanda ya kashe mutum 500,000 a duniya. Sa'an nan mutanen da sun ka kamu da shi mutum biliyan 1 da mutum miliyan 400 su suka kamu da ciwon suka kwanta, daga baya suka warke. Abin da yasa bai kawo muna nan sosai ba don shi na ba mu sani ba. Sannan shekara ta 2014 zuwa ta 2016 an yi Ebola, wanda ya mutum 28,000 suka kamu da ciwon Ebola, mutum 11,000 daga cikinsu suka yi wafati, wanda sun ce ya samu asali ne daga nan Afirka. To sai ga shi wannan ciwon wanda suke kira coronavirus, shi kuma ya zo daidai 2019 December ko? Wanda ƙirƙiro shi aka yi. A shekara ta 2002 an yi coronavirus, ana kira ne COVID-2. COVID-2 shi ake kira ne. A 1965 an yi coronavirus. Don haka ba yau aka fara shi ba. So wannan na yau sai kasance ya zarce sauran da aka yi. Bala'in da ke cikin shi ya zarce na sauran lokuta saboda yadda yake yaɗuwa kamar wutar daji. Nan da nan, nan da nan ya yadu, ya shiga cikin jikin wannan, ya shiga cikin jikin wancan. Da virus ɗin nan Allah ya halicce su suna nan tun azal, shekara 300 da suka wuce, idan aka kamu da irin wannan virus, ya za a yi dan adam ya rayu? Babu kayayyakin bincike, babu microscope na ƙwarai, babu wasu menene, babu kayan aiki ko guda. Da ɗan adam zai ta mutuwa. To amma da yake ƙirƙiro shi aka yi, can da babu shi. Sannan kamin su ƙirƙiro shi sai da suka yi maganin shi. Magani na na aji. Sai sun gama kashe mutanen da suke so su kashe, daga baya sai a saki maganin, sannan a sayan ma ƙasashe da shi da mugun tsada. Ta wannan hanyar za su samu maƙudan kuɗi su ci gaba da sharholiyarsu ta duniya. So bisa ga wannan, babu shakka wannan ciwon ƙirƙirarren ciwo ne. Ƙirƙirarren ciwo ne, babu shakka. Akwai hujjoji daban-daban. Saboda lokaci, shi yasa ba zan ce sai na ambaci dukkanin hujjojin ba. Amma dai masana sun tabbatar da haka. Virus ba living organism ba ne. Virus ba living organism ba ne. Virus guba ce kurum ta DNA wadda ake sanyawa cikin jikin halittu ta je ta yi kidnapping na cell cell na jikin halitta. A wayi gari ta juyar da halittar gabaki ɗaya, ta jefa ta zuwa ga halaka. Sannan maganar da Donald Trump ya yi na cewa wannan cutar ai za su shawo kanta, wannan hasashe ɗaya ne. Cikin kwana kaza hasashe ɗaya ne, ba lalle ne su shawo kanta ba. Duk da yake su suka ƙirƙire ta, za su bar da sai ta kashe yawan mutanen da suke son su kashe. Daman yana cikin abin da suke yi, suna ƙoƙarin rage yawan 'yan adam, kamar yadda na yi bayani. Suna amfani da GMO, iri na masara, iri na dawa, iri na wayanda suke GMO, genetically modified organisms, wanda su Bill Gates da makamantansu duk suna da hannu ciki. Manya-manyan masu kuɗin duniya suna da hannu ciki, wanda ake ƙoƙarin a kashe mutane.
Wani Bayahude da ya ce ya kamata a rage mutum biliyan 2 a duniya yau, kyauta ma aka bashi, kyauta aka bashi, aka ce ya yi abin da ake so. To waɗanne hanyoyi ne za a bi a rage duniya da mutum biliyan 2? Yaƙi dai ana kashe mutum biliyan 2? Yana da wahala yaƙin da za a ce mutum biliyan 2. To ta kaka za a kashe su? To dole sai an haɗa da cirututa, an haɗa da talauci, an haɗa da fashi da makami, an haɗa da kidnapping, an haɗa da abubuwa daban-daban. Waɗanda kuma abubuwan nan duka Annabi ya ba da labarin cewa idan duniya ta kusa ta tashi hakan zai faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma za a samar da wani virus shi kuma wanda zai fitowa da ƙasar Yemen. Wani duk mai imanin da ya shaƙe shi, an riga an programming nashi, duk mai imani ya shaƙe shi zai faɗi ya mutu. Sai kasance ashararu kawai za su rage a doron ƙasa. Ya ce a kan waɗannan ashararu ne duniya za ta tashi. A wannan lokacin ne za ka zo ka ce Allahu, mutane su kama kallon ka, ba su san ma mi kake nufi ba. A wannan lokacin ne za ka tarar da cewa babu wani abu na musulunci ko da ƙwara ɗaya wanda ya rage a doron ƙasa. An rosa duk da ɗakin Kaba, an rosa masallacin Madina, an kori kowa a Makka, an kori kowa a Madina, an mayar da su ya koma ɗakin zoo na kiwon dabbobi. To a haka rayuwar za ta ci gaba da kasancewa har sai an cimma daren nan mai tsawo wanda mutane za su yi bacci, su yi bacci, su tashi, dare ne. Su sake su kwanta, su yi bacci, su yi bacci, su tashi, dare ne. Su sake su kwanta, su yi bacci, su yi bacci, su tashi, dare ne. Ko da gari zai waye, mutum ya daga kai sai ga rana ta huɗu daga mafaɗarta. Daga wannan lokacin an rufe ƙofar tuba. Duk wanda ke ya aikata wani aiki na zunubi, an rufe ƙofar tuba, zai mutu da shi, kuma zai haɗu da Allah ya yi shari'a da Allah kan wannan aikin na zunubin da ya aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari na rashin lafiyoyi waɗannan da muke fama da su. Ya ce za a ma damu mu bar halinmu ba, to za a jarabce mu da rashin lafiyoyi waɗanda magabatanmu ba su taɓa yin irinsu ba, magabatanmu ba su kosan su ba. To ma dama muna son abun ya gyaru, to mu dawo mu bi Allah. In mun bi Allah, Allah zai taimake mu ya aza mu sama ga ita Amerika din wadda take kisan mutane dare da rana, wadda take ɗiban rayukan mutane dare da rana, wadda take halakar da mutane dare da rana, wadda take ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa dare da rana. Duk da rayuwa ga ta tamu yau, saboda chemicals ɗin da muke shaƙa da waɗanda muke ci, yana da wahala mutum ya shekara 40 ba a samu wata rashin lafiya ta shiga jikin shi ba. Sai ka ji shi da diabetes, sai ka ji shi da hawan jini, sai ka ji shi da waccan rashin lafiya arthritis, sai ka ji shi da waccan rashin lafiyan kaza. Za a ga rashin lafiyoyi, sai a ga zuwa wani ɗan lokaci mutane sun mutu. Wanda a lokacin Annabi za ka samu masu shekara ma 100, masu shekara 90, 80, 120, kai ko cikin iya kakanninmu ma ai akwai masu 100 da wani abu. Yanzu ko wane ne kake tunanin ya yi 100? Saboda duka sun lalata anufin asalin halittar da Ubangiji ya yi muna ta hanyar abubuwan da muke ci, muke sha, muke ta tu'ammali da su, sun lalata mu. Don haka yan uwa musulmi, mu gane a taƙaice wannan ciwon na coronavirus ƙirƙiro shi aka yi, ko ba wasu suka ƙirƙiro shi ba face ƙasar Amerika. Sun ƙirƙiro wasu rashin lafiyoyi daban-daban. Daga cikinsu akwai wadda ta fi cutar da mutane, wadda suke kira Black Death, wadda ta kashe mutum miliyan 200 a doron ƙasa.